Mata wajen riskar wancan abin da Allah yake wa manzanni, domin darajar su gaba take da tasu.
Shehu, wanga duka kalamun Shehu Tijjani kenan.
Wallahi zancen Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi shi cikin juz'i na biyu na Jawahirul Ma'ani din. Wato wata tambaya da aka mishi doguwa yake ba da amsa akai, yake faɗar wannan zance. Sai ce wa annal ladhi fi martabati annubuwa, darajar da Allah ya yi ta a cikin darajar annabta, la madma fi darkihi li ahadin min umumil aqtab, babu matsan matarsa ga ɗaya daga wato magaman kudubai. Wa yake cewa ana fifita waliyai kan annaba? Ga abin da Shehu Tijjani ya ce.
Shehu Tijjani ke wannan maganganu.
Shehu Tijjani ya ce kudubi, wato abinda Allah ya yi wa annabawa, to shi kudubi ya ma tuno wato mukamin ma bai san da shi ba, balle ya roƙa a bashi.
Shehu, ya kuri, a cikin Jawahirul Ma'ani kake karanta wannan?
A cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan ina yin nakali ne a cikin wato littafin Qiyadu Sharut. Amma ga Jawahirul Ma'ani din akwai shi a kusa, kuma na san inda magana take a cikin Jawahirul Ma'ani. Idan wato wanda suke buƙata in sun yi magana, to in Allah da sai a ɗauko ta, sai a nuna musu a gurin inda take. Ga Jawahirul Ma'ani da a kusa da ni, amma ina yin nakalin magana a cikin Qiyadu Sharud ne na wato Dr. Haitham Umar Mas'ud. A nan nake nakalin magana, amma akwai ta a Jawahirul Ma'ani juz'i na biyu, bugun da Shehu Tijjani Ali Sise, wato Imamul Faidati kenan. Bugun da shi ne yasa aka buga shi. Yawwa, to wannan an duba shi za a sami wannan magana, ina ga a shafi na 200, shafi na 255, shafi na 255. A cikin Shehu Tijjani ke magana wannan maratibu din na cewa kuɗi akwai bai ma san matsayin da Allah ya wa annabawa ba, bai ma isa a sanar da shi ba, balle ma ya tsammaci zai ma samu wannan.
Network, jama'a ku yi haƙuri, masu kiran Shehu ko kuma network ne. Oh. Mu yi haƙuri, mun lost Shehu, za mu samu Shehu back. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu samu Shehu back. Akwai question, akwai tambaya sosai. Jama'a, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu samo Shehu. Ina ga network wurin Shehu ne, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Jama'a, mu yi haƙuri. Network gun Shehu, kuma mu jarraba har mu samu Shehu saboda akwai question and answer. Yana mana karatu, muna jin daɗi sosai, wallahi muna jin daɗi.
Malam Bello. Ga masoyi na guda, Malam Bello. Allah sa yanzu mu same shi. Allah sa yanzu mu same Shehu. Allah sa yanzu mu same Shehu. Yahaya Bozari, ina gaisuwa. Musa Aliyu, ina gaisuwa. Umar, ina gaisuwa. Walida, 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 Walida. To, jama'a mu yi haƙuri, ko dai mun try Shehu, ba mu samu Shehu ba, mun gani Malam Junior Zaki ko dai Malam Walida sun su hau su zo su ci gaban da Shehu ya tsaya. Question and answers na maybe za a iya tambaye su, Malam Walida ko Malam Junior Zaki, wala Allah mun sa su kan layi, ya su zo su ba da ansa. Muna iya iya ƙoƙarinmu mu ga mun dawo da Shehu. Abubakar Kamisu. Abubakar Kamisu. Allah kiyaye ka from Lagos. Kamisu. Wow. Sheikh Malam Abubakar. Malam Nuhu Ibrahim, na gaisuwa. Sankuraki. Sankuraki, Allah kiyaye mini kai. Wallahi yau gaskiya ne. Yau network ya yi matsala, ya kawo matsala. Ina ɗan tarika Tijjaniya, amma wallahi karatun da na ji yau kan da muka samu Jawahirul Ma'ani, gaskiya ban taba ji ba. Yasa kaga yawanci akan Facebook akan ga program da muke yi, a gaskiya ne. Wallahi ni kan kaina zan ga muku gaskiya, akwai wasu ababa na ɗau karatu sosai programs da muke yi da wasu ababa ba. Yasa sometimes good listeners, wallahi muna karatu ne wasu mu, wallahi shaida aka je. Malam Yusuf, shirya shirya, kai za mu aje ka domin ka sa hula, ka yi rawani, ka zo ka saya. Akwai wasu ababa, wallahi jama'a, mun koyi ne tunda muke makaranta, muke zuwa makaranta, muke yara kanana, muke zuwa makaranta, mu je mu koyi karatu. Akwai wasu ababa da yawa mun manta, amma kaga albarkacin Facebook, in kai tunanin kirki, shiga kirki ya bi ka. Albarkacin Facebook, wallahi muna ɗaukan karatu. Wani ma lokaci a ga Shehu na Sheikh Ahmad Tijjani Arabi, na tashi na tsaya maka, Allah kiyaye ka. Watan ma wankan janaba, wallahi makaranta bata sani ba, akan Facebook ta koyo. Zama aure, ka ciyar da matanka, wani wallahi bai taba sani ba, gida ma ba gwada mai ba, wallahi Allah iyayen shi ba su yi, amma akan Facebook ya koyo. Amma ba kan Facebook mu zo muna ta faɗa, mu zage wane, mu ci uban wane. A'a, in ka bi su inda zaka mutu kenan. Ya kai ka yi su hankalinka, ka kama hanyar kirki. Wallahi inda muka koyi ababa daban-daban daban-daban da yawa, ban duban kankantar mutum ko ya kake, in ka kira ni, wallahi zaka bani wani shawarwari ta addinin Musulunci, wallahi ina ɗauka, ina ɗauka, ko ya kake. Duba, akwai wani ma, wallahi wani Balarabe akan Facebook nan, wani kaga, in ka ga na wane, she kaga cewa kamar a ashe gara kai. Malam Bello, gaskiya ne, wani ya tashi, Malam Bello, na kara dariya. Wani ya tashi bai san kan da ya yi aure, bai san kan da ake ba da kuɗin abinci ba. Wala Allah ba baban shi ya fita, ya fita ne. Baban shi ba ya aje kuɗin abinci gida. Baban shi bai aje kuɗin abinci gida. Yasa bai sani ba. Yasa shi ma ya aure bai saba, bai san, amma kan Facebook ya koyo. Yau akan Facebook wasu sun koyi ababa da yawa wallahi. Malam Wake, babban yayana, Wasu wallahi sun koyu ababa kan Facebook, ka yadda ko ka yadda. Yau in ka tambaye shi ya sunan baban Cristiano Ronaldo, ya sani. In ka tambaye shi wani team Cristiano Ronaldo ya bari ya zo, ya sunan wani team yake buga yanzu ma? Barcelona ko Messi ke Madrid ko Madrid, eh, ya sani. Shekaru Cristiano Ronaldo ya sani. Shekarun Messi ya sani. Kai, wani ma wallahi yana Nigeria. Wani yana Ghana, talan-talan ne. Talan-talan ne, talaka ne, talan-talan ne. Amma ka tambaye shi kuɗi nawa ke cikin bank account Messi, wallahi ya sani. Kuma gaskiya ne, ba wallahi ba ƙarya yake maka ba. Gaskiya ne, daidai kuɗin da zai gaya maka. Kai, wani ka tambaye shi nawa ake biyan Messi ko ake biyan Cristiano Ronaldo weekly, wallahi ya sani. Kai, ya sani ma, abin ban mamaki, ya san tax, ya san tax da ake cirewa. Ya ce maka yana karɓan kaza, ana cire tax. Kuma yaro kuma ya sani. Wallahi ya sani. Ya zo ya koyu ne kan ababen da ke faruwa. Amma ka zo ne ka tambaye shi ya sunan umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, ba ku gani kan Facebook an je an ɗauko wani Balarabe. Balarabe ne fa, wallahi Balarabe ne. Aka tambaye shi, ya tsaya bakin ƙofar masallaci yana fi sabilillahi. Aka tambaye shi Annabi wani gari ya fito, wai Pakistan. Balarabe ma kenan o. Wallahi. Aka tambaye shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani gari ya fito, wai Pakistan. Mun ga duka. Annabi wani gari ya fito, wai Pakistan. Yanzu ni da kai, wallahi in za a shake mu ni da kai. Za a shake mu ni da kai. Jama'a ku yi haƙuri, abin da sa nake wannan ta'aliki magana, malam ya samu matsala, malam ya kira mu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mun jarraba, muna ba mu son wurin yayi shiru, shi sa kaga nake wannan ta'aliki. Wani wallahi amma sai ni da kai a tambaye mu matan Annabi adadin su nawa. Kai, amma sai ka ce zo ka kidaya matan Annabi sallallahu alaihi wasallam adadin su nawa da sunannakin su. Zo kai ka tsaya. Matan Annabi da sunannakin su, farkon matan shi ya sunanta, yaranta nawa, na biyu, na uku, kaza ka, da yawan ba mu sani ba. Da yawan ba mu sani ba. Da yawan mu ba mu sani ba. Amma shi muna kaba mu musulmai ne. Amma wani wai shi fanin ya sunan shinga ne, Barcelona. Amma ya san adadin players in Barcelona duka gaba da ya sani. Amma wai shi musulmi ne. To ka tambaye shi ya sunan kakan Annabi. Abdul Muttalib. Ba ta wurin ba. Zo ta wuri, ai mutane biyu suke gamuwa su haifu ko? Okay, to. Ta wurin baban shi kenan Abdullah ko? Sayyidi Abdullah, Abdul Muttalib. To zo ta wurin man shi. Zo ta wurin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Amina, ya sunan babanta? Ya sunan baban babanta? Ba mu sani ba. Yawancin mu dawa ba mu sani ba, amma muna kaba mu musulmai ne. Yawan kana kaba kai musulmi na shi ya kamata ka so Annabi. Ya kamata in ka san in kana so abin da kake so shi kake bincike akan shi. Abin da kake so shi kake bincike. Jama'a ku yi haƙuri, ina ta try malam, ku yi haƙuri, muna try malam ba mu same shi ba. Abin da kake so shi kake bincike akai, kake yi ka gane. Amma wai kana so abu, kai musulmi ne, kai masoyi Annabi, amma baka damu da annabin ba. Allah kiyaye mini kai Sheikh Ahmad Tijjani, sannu da zuwa, ka zo late. Eh, ka zo late. Hajiya Madash, sannu da zuwa. Jama'a ku yi haƙuri, ina kiran malam, kuna gani baya shiga, yana calling ko ringing ma bai yi ba, mu sa abin da sa. Don Allah wanda ke kusa da malam, don Allah ku bari mu sani. Wayanda ke zaune kusa da malam daga ƙasar Kano, kuna kallon mu nan ya cut, ku bari mu call kuma. Wanda ke kusa da malam, don Allah ku bari mu sani. Ko akwai wanda cikin ku nan yanzu a zana mini, jama'a, a zana mini, har da malluman. Yawanci an ce wai, wasu ce wai Annabi ya yi aure 13, 12, 12, wasu su ce ya sunan shinga tara, Annabi ya yi aure tara. Wasu su ce kai, Annabi ma akwai inda Annabi ya gama gari guda ya aure. Okay, tara. Amma an ka ce ma, akwai lokacin da muka taba wanga debate, wallahi ni da matana. Muna wanga debate, ni da ita. Muka ce mata Annabi tana, ina gaddawa da ita, na ce tara ne, ita ma ta ce 12 ne. Da za mu zo mu kidiya su, kuma gaskiya da muka kidiya sunannakin su, shi muka, kuma 12. Amma kuma matan tara ne. Mata Annabi ya tara. Amma da na mu yi lissafin su, kaman 12, kaman 12 kuma.
To kaga wanga baba duka cikin mu musulmai nawa muka sani? Jama'a, zana matan annabi nawa ne? A zana min da sunanakin su mu gani. Aha, Shehu ya zo kan layi. Matan annabi nawa ne? Eh, yara annabi nawa ne? Ya sunan dan farkon? To kaga ga Abdulbaki ya zana wai 11. Kun gani ko? Ashe ba mu kaɗai ke wanga mistake. Ga sunan Abdulbaki Abdulmalik wai 11, Mustapha Abubakar wai 11, Idrisa wai 11. To amma ya aka yi suka yi 11 kan kuma an ce annabi Allah ya bashi hanya ya aure tara? Ya aka yi suka zama 11? Barka. Bako ya zana wai 11. Ya aka yi suka zama 11? To ga Husaini wai tara. Ga kuma mutane da yawa ga 11. Yusuf Yakub wai tara. Ɗahiru wai tara, wai 11. Muhammad Ali Rabiu, masha Allah, za mun samu shehu, mun samu shehu, mun samu shehu. Mun samu shehu. Insha Allah, wanga debate ga za mu zo mu yi. Mun zo mu yi wannan karatu, kawai ka kira kawai ka, amma mun samu shehu kuma mu ci gaba. Allah kiyaye shehu, shehu ba ka kan layi. Mun dai wani debate kadan, amma insha Allah mun zo mu yi wannan karatu. Allah kiyaye mini shehu. Shehu, an tambayi wani balarabe aka ce annabi wani gari ya fito, wai Pakistan. Wallahi Pakistan ya faɗi, shehu. Assalamu alaikum, shehu.
Wa alaikum salam.
To Allah kiyaye shehu. To shehu, bismillah. Muna tare da kai, network ya kase.
Allah kamewa take.
Na'am shehu. Oh Allah, network. Allah, network, network, network. Bai da alkawali wallahi. Bai da alkanawi. Bai da alkalawi. Alkawali. Network bai da alkawali wallahi. Malam Alkanawi, ba da kai ba, ba kai ba. Allah kiyaye malami na.
Wannan? Ai, ba ma data. Wannan ɗaya ce mai taimaka ɗin mai sabis. Sarki Zaki.
Na'am shehu na.
Ya yi mana daidai?
Alhamdulillah shehu, alhamdulillah shehu.
To, a matsalar network ne muke fama.
Wayyo, alhamdulillah mun samu ka lafiya. To bismillah shehu.
To masha Allah, na ce wannan magana da nake yi ta martabobi da Shehu Tijjani ke faɗa radiyallahu anhu.
Na'am.
A cikin Jawahirul Ma'ani, kaga gashi Jawahirul Ma'ani wannan Shehu Tijjani Sise Imamul Faida.
Na'am.
Shine ya sa aka buga shi. Kuma Shehu Ibrahim, baban walidin su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wato Shehu Abdullahi Inyas.
Na'am.
Shine ya je ziyara Fas. Saboda haka a can aka ba shi hadiyar shi, shi kuma Shehu Ibrahim ya same shi ya ajiye, wato rubutaccen Jawahirul Ma'ani ne wanda sai da ya zauna shekara 16 a hannun Shehu Tijjani. Da haka sai wannan lokaci Imamul Faida ya sa aka buga shi, aka yi takharijin abubuwa da suke cikinsa. To an ana so a ga wannan magana da muke magana ta martabobin nan.
Na'am.
Wadda Shehu Tijjani, to a duba shi a wannan mai bugun za a ga shafi na 130. Shafi na 130.
Na'am.
To a nan Maulanmu Shehu Tijjani yake faɗa wannan maganganu na maratibu ɗin nan.
Na'am.
Ya faɗa cewa in an ce kai kudubi ne a wilaya, wato mun istilahi ne su bayan suka ce kudubi, istilahi ne na su bayan, wani lokaci za mu yi magana ta kan makamai na waliyai ɗin a ɗin da inda istinadin wa'annan ɗin yake. To amma dai gaya dai kudubi yana da martaba a gurin su bayan a ce kai kudubi ne.
Na'am.
To amma duk da haka sun ce abin da aka yi wa annabawa bai ma sani ba, balle ma ya yi burin a masa, saboda bai ma isa a sanar da shi ba. To kaga ina maganar cewa wai waliyai ko an bibita su kan annabawa, wanda ya haka to ba Shehu Tijjani yake bi ba, gashi abin da Shehu Tijjani yake faɗa, wanda zai bi shi ya bi shi kan haka, shi ma akan haka yake tafe. A ka'ida ta, za mu tafi ka'ida ta uku kenan. Ka'ida ta huɗu da Shehu ya sa wa kansa.
Na'am.
Gashi wasu suna ganin cewar wai ya za a yi waliyai su zo da wani abu sabo, ko kuma a ce wai yau gashi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika addinin ku gare ku. To kuma ya za a ce an zo ga wani abu kaza, ga wani abu kaza da suke gani kamar sabo? To ka ji matsayin Shehu Tijjani, abin da ya ce.
Na'am.
Innal hukumal muqarrara fi shara'i'i. Hukunci abin tabbatarwa shari'o'i minar rusuli, shari'o'in manzanni alaihi salatu wassalam. Sai Shehu Tijjani ce la yanhallu aqduhu illa bi nubuwwati. Duk hukuncin da aka tabbatar da shi a shari'a aka kulla shi, to ba a kwance kullinsa sai da annabta. In dai annabta ce ta kulla wannan hukuncin, to in dai ba annabta ba, ba mai kwancewa. Wa ammal wilayatu, amma wilaya, falaysa fi wus'iha hadha, bata isa ta yi wannan ba. Annabi ya kawo wani hukunci ya tabbatar, wani wali ya zo ya ce ya kwance, Shehu Tijjani ya ce wilaya bata isa ta yi haka ba, ba ta da ƙarfin haka. Ya ce in ba gane ba, shine wa huwa an yuhditha Allah fiha hukuman, shine Allah ya farar da wani hukunci qarrarahu fi shara'i, da Allah ya tabbatar da shi cikin shari'o'i na annabawa, wani nubuwat shara'i a cikin shari'o'i. Saboda haka sai ya zama kuma wai wali ya zo shi saboda wali ne sai ya ce wannan hukuncin da annabi wane ya zo da shi yanzu ya janye muku shi. Abu kaza da Allah ya ce halal ne, to ni yanzu waliyi kaza, saboda ni waliyi ne, yanzu na haramta muku. Abu kaza haramun ne, yanzu na halatta muku. Shehu Tijjani ya ce waliyi mutane yin, wanda ya ce ya hana mutane yin sallah, ko ya ce ya ɗauke musu sallah, ko ya rage musu sallah, ko ya ce su bar sallah, to ya nemi wani shehin ba Shehu Tijjani ba, radiyallahu anhu.
Na'am.
Kuma kai kuma da kake na wanda kuma yake cewa a wasu suna yi sun ce sun daina sallah, suna danganta kansu da Shehu Tijjani, to ya nemi wanda zai dangantawa ba Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani ga abin da ya faɗa, radiyallahu anhu. Da haka sai ya ci gaba da cewa wannan ka'ida ta biyar kenan. Ka'ida ta shida sai ya ce i'lam, kai sani. Wal kashfa sahih bihi yakhtalifu kai. Ta. Ana ji?
Yanzu ana jin ka Shehu, yanzu ya tsaya.
Masha Allah. Sai yake magana ka'ida ta biyar. Ya ce ka sani, in ji Shehu Tijjani, tambaya aka yi mishi. Wai shin akwai wani abu da ake waliye kashafi? Kashafi, ya Ibnu Taymiyya ma ya yarda da kashafi. Abin da ake cewa kashafi, Allah ya yi maka wani abu na gaibu sai ka gani. Waninka bai gani ba, shine kashafi. Allah ya ne wa bayin Allah haka. To sai ake tambayar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wai wannan irin abin da Allah yake yaye wa bayi su gani na ilimi, zai yiwu su gani su gano abin da ya saba da hukuncin shari'a, nassi na shari'a, wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wata aya ta Alqur'ani makururuciya, a ga wali ya gano wani ilimi kuma wannan ilimin ya zo ya saba da Qur'ani ko kuma ya saba da hadisi, zai yiwu a ga haka? Aka tambayi Shehu Tijjani, ga amsar da yake bayarwa, sai ya ce ka sani nassi makururuci da kashafi ingantacce min arbabihi, daga ma'abotansa, la yakhtalifu, baya sabawa, la maddatan wala nihayatan, ko madda ko matuƙa, fa kilahuma wahidun, da kashafi ingantacce da nassi sarihi duk abu ɗaya ne, min ainin wahidatin, daga ƙorama ƙwaya ɗaya suke fitowa. Wace ƙorama? Sai ce li'annan nassa sariha, domin shi nassi makururuci min zati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baraza, ya fito ne daga zatin shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sawa'an daidai kana hadisan au qur'anan, Qur'ani ne ko hadisi ne, daga manzo Allah aka ji sallallahu alaihi wasallam. Yace wal kashfu sahihi li arba'i, shi ma kashi ce da a hakika ce amdiyati fa shi ma Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Oh, Allah. Network, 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 network. Network na damun Shehu sosai.
Assalamu alaikum.
Wa sallallahu, Shehu, yanzu ya tsaya.
Ya dawo?
Ya dawo, ya dawo, Shehu.
To masha Allah. Sai ya ce duk daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, da kashfi sahihi ga ma'abotansa da nassi sarihi daga manzo Allah sallallahu alaihi yake. To ta yaya za a samu saɓani? Ta yaya za a samu cin karo? Wannan yayi karo da wannan, ai ba zai yiwu ba. Sai wakilahuma inna ma kana sallallahu alaihi wasallam fihi ma wasidatun. Duka biyun Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wasida a tsakani, min indillahi mansha'un, kuma mafararsa daga Allah ne. Wali za kulna, Shehu Tijani ce da haka muka ce la yaktalifani, ba sa sabawa. Fa innal kashfa sahiha, kashfi ingantacce, la yadullu, baya shiryawa, illa alama dalla alaihi nasu sarihu, sai akan abin da nassi makururuci yayi nuni zuwa gare shi, bi tasrihin, ko da kururuta, au talwihin, ko haskakawa, au tadminin, ko kuma ya kunsi haka. To a nan ya kamata mu magana kashfi sai na kashafin na Ibnu Taymiyya, sarki zaki, an masa kashafi.
Na'am, ai ma Ibn Taymiyyah ma kashafi.
A shi ma an masa kashafi, shi ma an yaye masa wani ilimi na gaibu, ya gani ya kuma faɗa. Ba su ɗaya ba, su biyu ba. Ƙwarai kuwa, Ibnu Taymiyya.
Ibn Taymiyyah.
Ya kamata mu dan biya ko, sarki zaki, ya kamata mu dan biya a ji ko?
Okay. Masha Allah, Ibn Taymiyyah an masa.
A bani alfarasatu thalathatu anwa. Shi ma an masa.
Na'am.
Bara mu dan, yana da kyau mu dan biya dan ji kashafin da aka yi wa Ibnu Taymiyya, kaga ba sai mun
Okay.
Eh, ba sai mun abu ba. A duba cikin littafin a Madarijus Salikin kenan.
Shine wannan.
Eh, Madarijus Salikin, a gashi nan. Madarijus Salikin a baina manazili iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, na babban almajirin Ibnu Taymiyya wanda aka ce ya fi inuwar Ibnu Taymiyya bin Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Eh, sosai kuwa.
Ya fi inuwar
Ibnu Taymiyya. Kwarai kuwa. To a cikin wannan littafi idan an duba shafi na 450 da na nuna.
Na'am.
Tun daga dai shafi na 448, fasulun anwa'ul firasati ɗin nan.
Na'am.
To a ciki ya dinga kakkawo wato firasa firasa, ya dinga kawo ta, ya dinga kawo ta, a ƙarshe har ya tafi maganar wato inda zai kawo ita firasa ɗin ta ma'abota irin su shi Ibnu Taymiyya ɗin, Shekul Islam. Za a kawo musu hari.
Na'am, na'am.
Za a kawo musu hari, wata ran za a kawo hari. Mu ne.
Allah, network.
Yauwa, ga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa. Yace akhbara ashabahu bi dukhuli Tatar. Ibn Taymiyya ya bawa almajiransa labari cewar Tatar za su shigo. Ko mu ce mu tambaya mu sauka mu duba layin.
Eh, sha bismillah, bismillah.
Sarki.
Na'am Shehu, bismillah.
Ɗina na ɗaya layin ya dawo, ko zan sauka in koma shi dan ya fi ƙarfi. Dama larura ce ta sa muka dawo wannan ɗin.
To shi ne yanzu ya za mu, za ka sauka ka kira ni kuma ko dai ya?
Yau in na sauka sai in kira ka, Airtel ne.
To
ya ɗan fi wannan ƙarfi, MTN ɗin shine yake wannan.
To shikenan, Shehu.
Yau.
To jama'a, mu yi haƙuri Shehu ya dawo. Mu yi haƙuri Shehu ya dawo. Malam Muhammad Tukur, jama'a duk wanda yake son wannan begen da muka buga jiya, kamar kan na ce akwai Malam Yusuf, akwai Malam Muhammad Tukur, za a iya a neme su insha Allahu, za a same su, za a sami wannan bege za su raba domin na ba su insha Allahu. Sani Tukur wanda kuka ya zana nan, Sani Tukur shikenan. To jama'a, kamar kan da muke zance ɗazu, na ga wasu na zanawa. Muna tambaya matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su nawa ne? Matan Annabi wasu sun zana wai 11. Amma kwanaki da muka kidiya sunannakin su kaman 12 ne. Wasu sun zana 11, wasu sun zana tara. Kai, akwai wani malami da ke gwada kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka je yaki, aka ci yaki, mazan garin duka kowa ya mutu, sauran mata, mata kaɗai suka saura. To wayannan mata da suka saura ba su da maza. Annabi ya aure garin, matan garin gaba ɗaya ya aure su. Amma in an ce aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su, ba aure kamar na saduwa da Annabi ya sa, Annabi ya aure su, su mutu da cewa da kyakkyawa. To ga wani kuma zana 12. Ajiya, my sweet mother, mana kenan. Ajiya Halima, Ajiya Halima kila mana kenan. To Shehu na kira. Ajiya Halima kila kina cikin group na, ni ma 12 nake cewa. Ni ma 12 nake cewa. Insha Allah mun zo mu yi wannan tattauna wannan, insha Allah kowa ya kira wannan lokaci. Mata Annabi nawa, yaran Annabi nawa, jikokin Annabi nawa? Aka ce jikokin Annabi yau wasu da yawa ka tambayi jikokin Annabi, wani ya ce maka biyu. Annabi irin jikokin da ya tara ya ba kyau. Sayyidina Ali, ai ba Hassan da Husaini kadai ya aura, ya haifa ba ai. Ashe Sayyidina Ali, wallahi nake samun karatu. Kaga Facebook gawar, wallahi na zo na samu karatu. Ashe Sayyidina Ali ya haifu da yawa. Alhamdulillahi. Ashe Sayyidina Ali ya aure bayan ma Nana Fadima, bayan ta wafati, bayan ta rasu. Ashe Sayyidina Ali ya aure, ya yi aurayya. Wallahi, amma kaga albarkacin Facebook yau, ni ma na zo na samu wannan ilimi. Ashe Sayyidina Ali, Nana Fadima kan kanta, ashe ba Hassan da Husaini kadai ta haifa ba. Ashe, to amma a da muna tsammani wannan biyu aka haifa. Ashe Nana Fadima, Allah ya rahamshe ta, ashe ita kan kanta ba yara biyu ta haifa ba. Ashe Sayyidina Ali kan kanshi ba ya yi aure. Kaga, in kana son abu, wai ka ta binciken wannan abu. Ya. Jama'a muna try Shehu, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, muna try Shehu. Yeah, muna try Shehu. Ibrahim Dahat, ina gaisuwa. Malam Bello wai na zama malami. Aha! Ana faɗi muna ji. Malam Yusuf Asadu Sunna, Malam Ado Musa, ga Malam Abbas, Malam Junaidu, Malam Abdul Fatah, suna faɗi, suna karatu muna ji. Akwai malami na Malam Nafiu, akwai Malam Basha. Suna karantar da mu muna ji. Akwai Malam Basha, akwai Malam Yusuf. To, masha Allah, jama'a kuna ganin Shehu da kyau kuma da sani. Eh, Shehu, ina gani mun kusa kai lokacin tambaya fa, lokacin tambaya kai. Salamu alaikum, Shehu. Assalamu alaikum, Shehu.
Gashi dai ba mu ƙara shi batun ka'idodin ba, ma dai bara wannan kashfi da muke magana.
Ah, bismillah, bismillah, Shehu.
Ana
Eh, ba jinka, ba jinka Shehu, ba jinka sam. Wa iyazu billahi.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Wallahi network ba dan goyo ba ne. Bai da alkawari sam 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 sam. Bai da alkawari sam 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 sam. Network, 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 network. Network na is very bad, is very bad. Da ka koma MTN ka Shehu da yafi. Gwanda MTN ka ma muna dan jinka. Domin da MTN muka fara, Shehu, da ka tsaya kan MTN da yafi. Eh, Shehu, da ka koma MTN ka. Network ba dan goyo ba ne sam. Network ba dan goyo ba ne. Da Shehu ya koma kan MTN ɗinsa da ya fi. Eh, network problem, network problem. Jama'a mu yi hankuri, mu yi hankuri, mu yi hankuri. Kamin Shehu ya zo da na samu wanda zai kira kawai in tambaye shi question cikin iyalin Annabi. Ba zan gaya abin da zan tambaye ka ba, da ka kira shin tambaye ka batun iyali Annabi. To ga Shehu ya zo ma. Shikenan. Eh, Shehu, da ka koma MTN ka da yafi. Assalamu alaikum, Shehu. Assalamu alaikum, Shehu. Don Allah, Shehu yana jina, Shehu ya koma MTN da yafi. Jama'a, ga number wanda zai kira in tambaye shi question kawai kamin Shehu ya zo. Eh, ga number mun saka. Wanda zai in ka san kai masoya na sallallahu alaihi wasallam, in ka yi ready call yanzu gano mu tambaye ka wasu zantuka game ga janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, Shehu.
Sarki Zaki, ga Sarki Zaki, ga wata namba nan muna kira da ita, a gwada.
Eh, amma kamar ya tsaya yanzu fa. Ai ka koma MTN, Shehu.
Ya tsaya yanzu?
Eh, ya tsaya yanzu, ya tsaya yanzu, Shehu.
Yauwa, ka san dama da Airtel muka fara, shine mai service din.
Oh, Airtel, okay, da Airtel, okay.
Eh, da ya ƙi ne muka koma MTN, ya ƙi, sai na dawo Airtel din.
Eh, shi ne a tsaya kan Airtel sosai da ya fi.
Eh.
To, Shehu, bismillah.
To yanzu yayi?
Eh, yanzu yayi. Ah, Shehu, ya kuri.
To, a wato Ibn
Hello? Oh, ya kuri sai na Shehu. Salamu alaikum, Shehu. Salamu alaikum, Shehu.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki.
Na'am, Shehu, bismillah. Shehu, aha.
Wa alaikum salam, sarki.
Eh, akwai wani alkawarin da muka yi da wani
Na'am.
To Shehu, bismillah, domin ya riga ya kira, akwai wani question da na ce za mu, to bismillah Shehu. Network yana damun ka, Shehu.
Ci gaba.
Kamin ka ci gaba, na ga wani bawan Allah ya kira.
Na'am.
Bawan Allah, hankuri, mun kira ka ba ka yi hankuri. Shehu, bismillah.
Na'am. To muna yin magana ne akan kashfi, sai muka ce ya kamata mu ba da misali Ibnu Taymiyyah, shi ma an mishi wannan kashfi din. Wato a yaye maka wani abu na gaibu ka sani ka faɗa ka ce abu zai tabbata kuma ya tabbata.
Na'am.
Ga su Ibnu al-Qayyim almajirin shi a cikin Madarijus Salikin kamar da muka faɗa.
Na'am.
Baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, an duba mujalladi na 2 a irin wannan bugun nawa da na nuna.
Oh Allah, network, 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 Shehu. Salamu alaikum, bawan Allah.
Wa alaikum salam.
Na bawan Allah, ya sunan ka, daga na ke kira?
Sunana Imrana Mukhtar, ina kira daga Abidjan.
Malam Imrana Muktar, kai ready in tambaye ka kowane question da zan tambaye ka cikin zance na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na?
Na ce kai ready in tambaye ka question da zan tambaye ka ga janibin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ban fahimci amsar ta magana taka ba.
A ka ba ka kira ne in tambaye ka question ko dai ka kira ka tambaye malam question?
A na kira ne in ma
Malam bai kare karatu ba.
Nan ina ma malam fatan alkhairi, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan karatu da ya zo yi mun ji daɗin shi sosai, ya ƙara wayan mana da kai a wasu abubuwa wanda mu kanmu ma ba mu fahimce shi ba, ba mu fahimce su ba. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka ma shehi da alkhairi.
Masha Allah, mun gode sosai, mun gode Imran Muktar, mun gode. Aha, yanzu malam ya dawo. Jama'a, ba mu kai wurin tambaya ba, wurin ya network na damu malam sai ku ga na shigo ba.
Sarki zaki, za mu
Da malam ya canja waya to ya kira da ya fi. Jama'a mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri jama'a, network na damu malam. Network, kamin malam ya kira. Kaman kan da nake magana ɗazu. Kamin malam ya kira. Kaman kan da nake magana ɗazu. Ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam su nawa ne? Oh Allah. Sa'annan ya waye babba? Ya sunan nakin su, waye babba? Okay, try me. Mo Awal, try na, try na Mo Awal. Try na. Da na gwada maka Malam Basha, Malam Nafi da ke kusa da ni suna gwada min karatu sosai. Malam Asadu suna bai bari na yi kwanawa. Try na. Jama'a ku yi haƙuri, muna try mu samu malam, ku yi haƙuri. Ba mu samu malam ba, muna try. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya haƙuri mai gidana, ya sunan ka, daga na ke kira?
Sunana Ilyas Muhammad Yusuf daga Najeriya.
Okay, Malam Yusuf daga Najeriya. To, gashi malam bai dawo ba.
Sarki ya gida, Ya ƙoƙari?
Network. Lafiya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Na ga malam ya sauka, na so in dan gaishe ka ne kafin nan malam ya dawo sai mu dan kira mu yi tambayar.
Masha Allah.
Amma na kira ne domin in gaishe ka.
Na gode.
Maka barka da wannan lokaci da kuma iya ƙoƙari da kake ta yi. Da kuma ka yi haƙuri da mutane, saboda mutane in ba haƙuri da su ba lallai rai zai ɓaci.
Haka ne, gaskiya ne.
Kuma muna maka fatan alheri, Allah ya sa kuma wannan shine zama wannan aikin kai ka aljanna, ka haɗu da masoyin ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode. Na gode.
Masha Allah, gaisuwan kenan.
Na gode, na gode sosai masoyina, na gode, na gode. To jama'a, don Allah mu share wanga program, ga malam ya dawo. Mo Awal, guda uku, guda uku, ƙwaya uku kawai ne. Malam, An tambaye ni wani question, ban sani ba ko gaskiya na yi. Wai farin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda nawa ne? Shi ce ƙwaya uku kawai ne. Haka ne ko, malam?
Eh, furfura ƙwaya 17 ne.
A ƙwaya 17 furfurar da Annabi ya yi.
Tsakanin kansa da gemanyarsa alaihi salatu wassalam.
Na'am, ƙwaya 17. Wow, alhamdulillah. Ka gani ma yanzu na koyu. Ni ma yanzu na koyu. To malam, bismillah.
To, yadda yake Ibnu Taymiyyah a faɗar irin kashfi da aka mishi, wani labari da ya ba da na gaibu, ya ce zai faru. Almajiri shi Ibnu al-Qayyim yana faɗa a cikin Madarijus Salikin kamar yadda na kawo a bayan Azil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Bari ya kai lokacin shan kira.
Gashi mujalladi na biyu ne, shafi na 452 sai ka
Na'am.
To, yana faɗa yana cewa akhbara ashabahu bi dukhul tatar ash-shama. Ibnu Taymiyyah ya bawa almajiransa labari cewa Tatar za su shigo Sham sanata 699 wa 700, shekara ta 100 wa 600, shekara ta 699. Sai ya ce wa anna juyushal muslimina tukusaru, rundunar musulmi za a karya ta. Ya ce wa anna Dimashqa la yakunu biha qatlun amun wala sabyun amun. Ya ce Dimashqa wato ba za a yi mata kisa magami a kashe kowa da kowa ba, ba za a yi ribata magami wanda za a ribace kowa da kowa ba. Ya ce wannan wa hadha qabla an yahumma tataru bil harakati. Ibnu Taymiyyah ya faɗi wannan tun makan Tatar ɗin su ma yi niyyar yin yaƙi, ya faɗi za a yi haka. Kuma aka zo aka Ibnu al-Qayyim. To wannan ana ce mishi kashifi ne, Ibnu Taymiyyah ma ana mishi. Har dai ya ta magana a can ƙasa sai ya ce wa akhbarani gaira marratin, ya bani labari ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, bi umurin da wasu al'amura baɗinatun boyayyu taktassu bi, wanda take bance ni, ni take bance ni, boyayyun abu ne, in na zo sai ya gaya mun na yi wani abu a ɓoye. Ibnu Taymiyyah ya ce mun kaza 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 kaza, sai ya faɗa. Mimma azimtu alaihi, daga wanda na kudura aniya, wa lam yaqil bi zai, ya ce amma ban taɓa faɗa wa wani ba, na yi shiru, sirri na ne wannan. Sai ya ce wa akhbarani bi ba'd hawadith kibari, ya bani labarin wasu abubuwa da za su faru manya-manya, tajiri da za ta gudana fil mustaqbali, a nan gaba. Ibnu Taymiyyah ya gaya wa almajirin sai ya ce nan gaba za a yi kaza, nan gaba za a yi kaza, nan gaba za a yi kaza. Walam yu'ayyin awqata, amma bai ce ga lokacin da za a yi ba. Yace wa qad ra'aytu ba'daha, na ga shashinta, wa ana antazuru baqiyataha, ina sauraron ragowarta. To wannan shi ake cewa kashfi. Wata rana aka ce za a tafi da shi Misra za a kashe shi. Sai shikenan sai aka yi ta zance, aka ce kashe Ibnu Taymiyyah za a yi, kashe Ibnu Taymiyyah za a yi. Sai aka gaya masa, aka ce an ce qad tawataratul kutubi annal qauma amiluna ala qatlika. Labari ya jerantu cewa mutanen nan in sun kai ka Misra kashe ka za su. Faqala, sai Ibnu Taymiyyah ya ce wallahi la yasiluna ila zalika abada. Da Allah na rantse har abada ba su isa su kashe ni ba. Kaga Ibnu Taymiyyah nan ya faɗa abin gaibin har abada ma, ya ce har abada ba su isa su kashe shi ba. Qalu, sai almajiran suka ce afa tubasu, to in an kai ka Misra a bursin za a sa ka a tsare ka? Qala na'am, ya ce eh, a bursin za a sa ni. Wa yatula habsi, kuma zan daɗe a bursin din. Wannan batun yake faɗa haka, ya ce zan daɗe a bursin din. Summa ukhraju, sannan kuma za a fito da ni. Wa atakallamu bis sunnati, zan yi magana da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ala ru'usin nasi, a gaban mutane. Ibnu Qayyim ya ce sami'tu yaqulu zalika, da kunne na na ji Ibnu Taymiyyah yana faɗar haka. Abin gaba da wannan na kashifi ya faɗa ya lamma taharrakat Tataru wa qasadu Sham, su wancan Tatar din da suka motsa suka nufo Sham, suka ce, sai Ibnu Taymiyyah ya ce da jama'arsa almajiransa anna da'irata wal hazimata alaihim, sai ya ce kewayo da karaya karewa akan su take, sai an karya su ba za su ci nasara a yaƙin nan ba. Wa anna wan nasara lil muslimina, nasara da rabo ya tabbata ga musulmi a yaƙin nan. Wa aqsama ala zalika aksara min 70 yamina. Ibnu Taymiyyah ya rantsuwa sama da 70, ya ce wallahi sai an yi haka, wallahi sai an yi haka, wallahi sai an yi haka, sai da ya rantse sama da 70. Fa yuqalu lahu, sai a ce da Ibnu Taymiyyah qul insha Allah. Ibnu Taymiyyah, ka ce in Allah ya so. Ka ta rantsuwa ka ce sai an yi haka dole, ka ce in Allah ya so.
Fa yaqulu, sai Ibn Taymiya ya ce insha Allah ta haqiqan la ta'liqan. Na faɗa ya ce insha Allah, amma insha Allah nan ta tabbas ce, ta tabbatarwa ce, ba ta rataya ba ce. Bari in baka bambanci, Sarki Zaki, da ta'aliq da insha Allah ta haqiqan da ta ta'liqan.
Na'am.
Misali, insha Allah ta haqiqan. Ai an zo makabarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a da za mu yi, ko?
Na'am.
Assalamu alaikum dar qaumin mu'minin.
Na'am.
Antum salafuna wa nahnu bil athari, sai a ce wa inna insha Allah bikum lahiqun, au kama qala alaihi salatu wassalam, ma hadha ma'nahu.
Na'am.
Ka kawo musulmai sallama, amince tabbata gare ku gidan mu mutane muminai.
Na'am.
Kuma shuɗan mu ne, mu muna biye da ku. Mu ɗin nan in Allah ya yarda za mu mutu mu zo mu riske ku. To yanzu wannan insha Allah ai ta dole ce.
Ita dole ce. Ko babu ta yi, amma insha Allah ne.
To Ibnu Taymiya irin ta ya faɗa, ya ce ta dole ce wannan, dole sai an yi nasara, ba wai tara taya kamar in ce ina son in yi abu, ina so in Allah ya so in yi ba, a'a, ba ita bace wannan, ta dole ce, ta hakikan ce. La ta alika.
Na'am.
Sai ya ce wa samitu ya qulu, Ibnu Qayyim ya ce na ji Ibnu Taymiya yana cewa falamma aksaru alayhi, da suka yawaita mun magana, qultu, sai na ce la tuksiru, ku daina yawan yi min magana akan maganar nan, an yi an gama, sai an karya mu za mu nasara.
Na'am.
Kataba Allah ta'ala fil lawhil mahfuz. Sai Ibnu Taymiya ce kai, wannan zancen da nake gaya muku Allah ya rubuta shi a lawhil mahfuz. Annahum mahzumuna, su za a karya, fi hadhihi karrati, a wannan karan. Wa annan nasara li juyushil muslimi, kuma nasara ta tabbata ga rundunar musulmi.
To, Shehu, mun kai lokaci.
Ya rubuta a lawhul mahfuz.
Na'am, Shehu, lokaci ya kai na tambaya.
Da Allah ya yaye mishi lawhul mahfuz.
Na'am.
Ya gano Ga almajirin shi.
Boza.
To wannan shi ake cewa kashafi.
Na'am.
To Shehu Tijjani ya ce da kashafi da ake bayin Allah da nassi sarihi ba sa sabawa.
Na'am. Na'am.
Domin duka daga kwaranyan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa ake samu.
Na'am.
Allah shine wasita. Da haka ba za a samu magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ta zama ta ci karo da wata ba, babu haka.
Na'am. Masha Allah.
Wannan ka'ida ta biyar da Shehu Tijjani ya faɗa. Sarki Zaki, ka'idodin nan na ce ƙwaya 11 ne. A karanta ƙwaya biyar, tafi ta shida.
To a kare sannan she mu buɗe.
To ta shida.
Na'am.
Ta shida, Shehu Tijjani ya ce la wasita ta bainal lahi wa bainal ibadi illa nubuwata. Illa nubuwatu. Akwai wanda suke ganin wai in an ce bawan Allah ya samu ilimi kai tsaye daga Allah, sai suke zaton wai babu wasiɗar annabta. Kawai wai bawa ne Allah zai koya mai ilimi kai tsaye daga gare shi. A Shehu Tijjani ya ce a'a, akwai wasiɗar da take tsakanin bayi da Allah, su ne ba annabawa. Annabawa suke karɓo saƙo daga Allah su gaya wa halittar Allah. Da haka ko da an wa bawa ilhama ta wani ilimi a zuciyar shi, to dai ya same shi ne ta wasiɗar annabinsa na wannan zamani da yake.
Na'am.
Sai ce wa man ramal khuruja anha, wanda duk yake nufin zai fita daga annabta, ya ce wai zai je ya samu wani ilimi daga Allah ba tare da sa hannun annabawa ba, a ani annabi wata sa hannun annabawa, ɗaliban lil akhdhi anillahi min ghairiha, yana nufin zai riki ilimi daga Allah ba ta hanyar annabta ba, kafara. Shehu Tijjani ce ya kafirta, wa kasira duniya wal akhirah, taɓe duniya da lahira. Wanda duk yake ganin shi yanzu ya girma, ya samu wilaya, har yana samun wani ilimi daga Allah wanda ba ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan al'ummar ne, to in ya ga haka to kafiri ne, ya taɓe duniya da lahira. Wanda suke an ce talaqil ilma anillahi bila wasita, suna ganin wai babu wasitar annabta haka ake nufi, to ba haka Shehu Tijjani ke nufi ba. Gashi ya bayani a nan a cikin Jawahirul Ma'ani, dan na fitar da takariji ba, wanda yake so ya duba maganar, ina juz'i na biyu.
Na'am.
Wanda yake duba maganar, na fitar da ita, ga ta a cikin Jawahirul Ma'ani dai wannan bugun, a duba shafi na 184.
Shehu, network bai permit mu da mun shiga hanyar network.
Rayuwa ya samu wani ilimi.
Na'am.
Ko ta sai hanyar annabta ko waye.
Na'am.
To sai ka'ida ta bakwai. Kaga wanda zai bi Shehu Tijjani ya bi shi kan haka.
Na'am.
Idan ya saba to ya nemi wani shehun ba Shehu Tijjani.
Na'am.
Ka'ida ta bakwai ya ce ka'ida Shehu radiyallahu anhu fi Jawahirul Ma'ani. Shehu mu Shehu Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, Allah ya ƙara mishi yadda.
Amin.
Yace inna tashri'a, kafa shari'a, Bi ihdasi hukumin lam yakun sabiqan, da farar da wani hukunci da da babu shi a shari'a. Talaban lil fi'li, wanne ya zamo nema ake ka aikata wani abu, au talaban littarki, ko so ake ka bar aikata wani abu, au ta'abbudan, ko al'amura na ta'abbudiyya. Akwai al'amura na ibada, akwai al'amura na ta'abbudiyya. Al'amuran ibada akwai madakali a cikin su, za ka fahimta. Idan kai fahimta.
Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu.